Muna barin gida ne domin mu gyara gida. Mutumin da ke neman ya gyara gida baya zama gida, yana takawa ne ya shiga fagen fama. Mutanen da ka bar su gida gabanin ka yi tafiya, shin za ka same su? Ko shin mutanen da kake yi wa bankwana, kake musu sallama gabanin ka tashin, su ne mutanen da za su yi maka maraba idan ka dawo kuwa? Farkon zafin da muka ji a rayuwarmu tafi duk wani zafin da za mu ji a rayuwa zafi. Sabida wannan ita ce karo na farko, za ta fi kowane zafi. Sai sa mutane suke su ɗau tsawon rayuwarsu ba su manta da zafin da suka ji na farko ba. Abin da ke faruwa da mu a rayuwa suna iya su canza mu ta sadda wani lokaci yana da wahala mu koma yadda muke gidan jiya. Abin da ke faruwa da akwai wasu abubuwan da karan kanmu idan mun riga mun yi wannan abin, yana da wahala mu dawo mu warware wannan abin nan da muka yi. Sun canza mu har abada. Mutane na iya su tsira daga barin annoba, amma jin ciwon da suka yi daga cikin annoban ba su iya tsira da shi. Wannan shi yasa mutane ke iya su tsira daga alaka mai wuya, amma bayan sun rabu sun kuɓuta daga barin wannan alaka mai wuyar, sai ciwon da suka ji daga cikin wannan alakar su kasa rabuwa da shi. Wani irin layi ne ba za ka iya ketawa ba? Mawuyacin bankwanan da na yi a rayuwata ita ce sallamar da na yi wa mahaifiyata a lokacin da zan yi tafiya. Kuma wannan shine irin sallamar da yawancin matasa ke yi wa masoyansu. Su yi wa iyalinsu sallama, zan tafi. Sun yi wa abokannansu sallama, zan tafi. Sun yi wa dangi sallama, zan tafi. Yaushe za ka komo? Gaskiya ban san yaushe zan komo ba. Matasa na Afirka a wannan zamani muna barin kasa. Akwai zancen da muke yi sai mu ce muna barin gida ne domin mu gyara gida. Wannan haka ne. Mutumin da ke neman ya gyara gida baya zama gida, yana takawa ne ya shiga fagen fama. Sakamakon haka matasan Afirka muna fita Afirka muna zuwa ƙasashen Turawa domin neman sa'anmu, domin mu gwada ko Allah zai ba mu sa'a mu kuma mu iya mu inganta rayuwarmu sa'an nan da rayuwar mutanen da muke so a rayuwa. Sakamakon haka matasar Afirka, bari yi magana kan ƙasar Ghana, ana tafiya ƙwarai da gaske, ana shiga Amurka, ana shiga France, ana shiga Canada, ana shiga England, ana shiga duk irin waɗannan ƙasashen da ake neman inganta rayuwa. Ta haka duk wani matashin da zai bar ƙasarsa ya yi irin wannan tafiya, yana sallama, yana yi wa masoyansa bankwana. Tafiya ce da ba a san wace rana za a komo ba. Mutum ka san ka tafi, an san ko inda kake, amma shin wata rana za ka dawo? Sani sai Allah. Irin tafiyan da so tari ake yi kenan. Kuma ana yi maka addu'a da fatar alkhairi sabida tafiyar ana ganin cewa alkhairi ne, alhamdulillah. Amma yaushe za ka dawo? Ban sani ba. Ta haka masoyan nan da kake yi musu sallama ba lalle ne su zamto mutanen da za su yi maka maraba idan lokacin dawowanka ya kai ba. Wannan ya sa sau tari mun yi tafiya mun bar mutane, amma kafin mu dawo ba mu samu irin mutanen da muka yi sallama da su ba. Wasunsu sun bar duniya. Wannan ya sa ire-iren wannan sallaman nan suna da wuya. Sabida tamkar kana cewa mutum zan rabu da kai, ban san ran da zan sake ganin ka ba kenan. Tafiyar da ake yi kenan. Alhamdulillah, sau tari mutane suna yi su yi tafiya, Allah ya sa su samu daman dawowa gida bayan shekaru sun ƙwace. Wani lokacin shekaru 5, shekaru 10, wasu na iya yin shekaru 20 ma, 30 wani bai dawo gida ba. Amma ga abin tambaya, idan Allah ya baka sa'an dawowa gida bayan shekaru, shekaru 5, shekaru 10, shin za ka samu gida yadda ka batta shekarun da suka wuce? Mutanen da ka bar su gida gabanin ka yi tafiya, shin za ka same su? Ko shin mutanen da kake yi wa bankwana kake musu sallama gabanin ka tashin su ne mutanen da za su yi maka maraba idan ka dawo kuwa? Duk mutumin da ya yi tafiya ya dawo ya samu mutanen da ya musu sallama su ne suka yi mai maraba, lalle Allah ya masa babban ni'ima. Alhamdulillah, lalle Allah ya yi masa babban ni'ima. Amma shin yanda ka baro abubuwa shekarun da suka wuce, shin za ka same su yanda ka baro su? Ko ya za a yi abubuwa za su canza? Me yasa nake muna wannan magana? Canzawan yanayin rayuwa, akwai wasu matakin da mutum ke iya takawa a rayuwa ko? Yana bari dawowa, yana bari abubuwa su dawo yanda suke yana wuya. Wani lokacin Abubuwan da ke faruwa da mu a rayuwa ne. Sai su bari mu karan kanmu mu dawo mu zamto mutanen da muka kasance jiya yana da wahala. Ban sani ba ko ka fahimci irin wannan zancen da nake yi. Ka ga yanda mutum ya gina yanayinsa, mun soma a yarintanmu ba mu san laifi ba, ba mu san muguntan duniya ba. Muna kallon komai da haske, muna son kowa, ba mu kishin kowa, ba mu kyashin kowa. Muna jin daɗin rayuwarmu haka. Kwasam sai duniya ta buɗe muna bakinta, ta bar muka ji zafi. Wannan zafin ya kawo muna kariyar zuciya. Ya za mu yi mu guji wannan zafin? Dole ya kamata mu nemi mu kare kanmu daga barin wannan zafin. Ta haka, bari mu soma yaƙin duniya. Kaga yanzu sannu a hankali muna rabuwa da yadda muka soma rayuwa kenan. Akwai wasu mutanen bayan sun nemi sun katangance kansu daga barin zafin da aka sa musu a rayuwa. Kila mai shi soyayyar da ta soma a rayuwarta soyayya ce da innocence na ciki da yawa. Ba ta ganin mugun namiji, shi ɗin ma baya ganin muguntan mace. Idan mutumin da ya soma soyayya sabo ya soka, ya soka ne tsakani da Allah. Sabida bai san wata soyayya kuma bayan soyayya tsakani da Allah ba. Karo soyayyarsa ta farko kenan. Da muka soma haka muka soma soyayya. Sai sa wani lokaci ake cewa soyayyan yarinta kamar akwai wauta ciki. Ba lallai ne ya zamto gaskiya ba. Ko ma menene, yaro ya mori soyayyarsa. Sabida baya yi wa masoyinsa mugun tunani. Ya so mutum har lokacin da duniya da rayuwa ta yi halitta, ya samu karyar zuciya. Wannan karyar zuciyar akwai zafi. Wannan karyar zuciyar mutum na iya rasa fahimta. Baya fahimta, ya za a yi mutum ya yi min haka? Bayan ni ne na sakan masa komi, ya za a yi min haka? Tsakani da Allah fa na so shi, ya za a yi min haka? Sabuwar karyar zuciya kenan, ba mu taba jin ta haka ba. Kwasam sai ta yi crashing ɗinmu kamar mutum ya hadu da mota. Kagan wannan abin akwai zafi. Farkon zafin da muka ji a rayuwarmu ta fi duk wani zafin da za mu ji a rayuwa zafi. Sabida wannan ita ce karo na farko, za ta fi kowane zafi. Sai sa mutane suke su ɗau tsawon rayuwarsu ba su manta da zafin da suka ji na farko ba. Karyar zuciyar farko mutum yana da wahala ya manta da shi. Akwai wasu mutanen suna iya lauye rayuwarsu gaba ɗaya da karyar zuciyarsu ta farko. Haka lamarin ke da zafi. Ta haka ba mu mutum da ke son wannan zafi. Ya zan yi na kuɓuta daga barin wannan zafin? Ba na son na ji irin wannan zafin kuma. Mutumin da aka karya masa zuciya na farko abin da yake faɗi kenan. Ba na son na ji wannan zafin kuma, wannan karyar zuciyar da zafi ba na son na ji. Dole ya kamata nemi hanyar da zan kiyaye wannan daga barin faruwa nan gaba. Ya zan yi wannan? Ya zan yi wannan? Ya kamata na kiyaye kaina daga duk wani namiji. A'a, ya kamata na kiyaye kaina da duk wata na mace, sabida mace ita ta saka min wannan karyar zuciyar. Ya kamata na kiyaye kaina daga barin maza. Ewa, ya kamata na kiyaye kaina daga barin maza, sabida maza mugaye ne. Namiji shi ya sa min karyar zuciya. Namiji shi ya bar na ji wannan zafin a rayuwata. Bai kamata na kula namiji ba. Yarinyar nan mace, mata ne. Mata su suka sa min wannan ciwon zuciyar. Bari na kiyaye kaina, ba zan kara kula namiji ba. Ya kamata na kiyaye kaina, ba zan kara kula mace ba, sabida mata za su ci amanarka. Sabida abin da suka yi min a rayuwa yana da zafi. Ta haka, bari na kiyaye kaina daga barin maza. Ya zan yi wannan? Ba zan kula wani namiji ba. Ko da ya zo da wani fasali, ni dai na san maza za su cuce ni. Wannan mataki na farko kenan inda rayuwa ke introducing kanshi zuwa gare mu kenan, idan zai sa mu ji zafin a rayuwa. Idan mun ji wannan zafin, ya za mu yi? Na farko mutum na neman ya kiyaye kansa. Ta haka abin da ya sa maka ciwo na farko shine abu na farkon da za ka nemi ka guje shi duk yanda aka yi. Idan ka gan shi nan, za ka yi can. Wannan shi ya sa yawancin mutane suke tsoron soyayya. Ba soyayyan suke tsoro ba, zafin da soyayyar ta sa musu karon farko a rayuwa. Shi mutane ke tsoro. Shi mutane ke tsoro, shi mutane ke gudu. Idan mace ta guje ka, ba kai ta guji ba, ta guji zafin da aka sa mata jiya ne. Idan namiji ya guje ki, ba ke ya guji ba, ya guji betrayal ɗin da mace ta yi masa jiya ne. Ba ma so, ba ma so. Ya kamata mu kiyaye kanmu. Wannan mun yi, mun kiyaye kanmu, to yanzu me ke gaba? Me a gaba? Abu na gaba, ya kamata mu tabbatar da cewa mun gina shamaki da zai kare mu daga barin duk wani da zai cuce mu. Ta haka wannan shamakin da muke kiyaye kanmu wani lokacin sai ya zamto muna kurkuku. Ba mu ba kowa daman da zai shigo territory ɗinmu.
To bayan mun yi wannan ma, yanzu ya kamata a ce mutanen da suka sa mana ciwon zuciya a farkon nan, ya kamata mu soma attacking ɗinsu. Eh, sabida an ce the best way to defend is to attack. Ta haka ya zan yin kare kaina, kada in bar wani namiji ya gan kamar yana da dama, kada na bar wata mace ta gan tana da dama, ya kamata na soma kai musu hari. Idan sun ganni su ji tsoro, ya kamata duk namiji da ya ganni ya ji tsoro. Eh, idan ya ganni zuciyarsa ya kaɗa, ya san cewa ni ba kanwar lasa ba ce. Duk namiji idan ya ganni ya kamata zuciyarsa ta kaɗa. Sai sa yanzu na zamto ni ne nake ba maza tsoro. Ya kamata maza su san cewa ba sa iya su yi min wannan kuma. Wannan shi ya bar wasu matan suna attacking mazan ma da ba su cancanci attacking ɗinsu ba. Sai ya bar matar ko mazan suna cin mutuncin mutanen da bai kamata su ci mutuncinsu ba, dukkan cewa suna neman su kare kansu. To kaga daga nan muna nisanta daga asalin inda muka soma rayuwa kenan. Mun baro rayuwa da zuciya fara, mun zo mun soma samun rayuwarmu da zuciya wanda ba ta tausaya wa kowa. Babban tambaya shine, ya za a yi mutum ya fito daga barin inda ya kai wurin kin mutane da tsoron mutane da kai wa mutane hari da farmaki, ya koma gidan jiya inda baya ganin wannan duk gaba ɗaya a cikin yanayin mutane? Abin da ke faruwa da mu a rayuwa suna iya su canza mu ta sadda wani lokaci yana da wahala mu koma yadda muke gidan jiya. Abin da ke faruwa da mu. Sabida akwai mutane da yawan da ke cewa, "Ni ba na canzawa, ni ba zan iya canzawa kowa ba." Abubuwa ba su faru da kai a rayuwa ba ne. Iwa, idan abubuwa suka faru da kai a rayuwa, isasshe dole za ka canza, ba wani ma zai ce ka canza ba, za ka canza da kanka da kanka. Ta haka daina jin mutanen da suke cewa wai, "A, ni ban canzawa ma kowa. A, ni ba zan iya canzawa a rayuwa ba, ni dai ka bar ni yanda nake hakan." Idan abu ya faru da kai a rayuwa, ba wani zai ce ka canza ba, da kanka da kanka za ka canza. Amma wani lokacin canjin da ke samuwa da mu a rayuwa yana da wahala ya bar mu koma yadda muke gidan jiya. Akwai wani saken da ke zuwa rayuwar mutum sai bar mutum ya rasa murmushinsa har abada. Idan zai yi murmushi ma sai ka ga kamar wani abu ne ya riƙe zuciyarsa, baya iya yin murmushi, ya saki jiki ya yi murmushi kamar yadda ya kamata. Abubuwan da ke faruwa da mu. Ba ga haka, akwai wasu abubuwan da ba wai faruwa da mu suke yi ba, abubuwan da mu muke yi ne a rayuwa. Karan kanmu idan mun riga mun yi wannan abin, yana da wahala mu dawo mu warware wannan abin nan da muka yi. Sun canza mu har abada. A yaki na farko na duniyan da ya wuce, World War One, akwai wani abin da ya faru da mutanen Syria. A lokacin da yaki ya yi zafi, an hana abinci shigowa wannan ƙasar. Sakamakon rashin abinci ya sa mutane sun samu kansu a cikin mawuyacin yanayi na yunwa. Mutane kusan 200,000 suka rasa rayuwarsu sakamakon yunwa. Idan mutane suka dinga suna jin yunwa irin wannan yanayin, ga abin da ke iya faruwa. Mutum na iya rasa mutuntakarsa. Akwai wani littafin da aka wallafa dangane da wannan yunwan da mutuwan da aka yi. Littafin yake ba da labarin yadda mutane suka canza daga barin zama mutane suka zamto dabbobi. Idan na ce dabbobi shine me? Sabida an san dabba shi ke cin naman dabba ko ya ci naman mutum. Amma mutane sun kasance su ne suke cin naman 'yan uwayensu mutane sabida su rayu. Aka ce uwa na iya ta ce wa 'yarta, "Idan na mutu, ki ci namana sabida ki rayu," gabanin a samo abinci ya shigo. A wani lokacin uwa na iya ta gan 'yarta tana jin yunwa, uwar ta san wannan 'yar da ta mutu. Sai uwar da kanta da kanta ta nemi ta ɗauki rayuwar yarinyar ta ci namanta ta ciyar da family ɗin. Wannan abin ya faru. Amma kuma bayan haka mutane da yawa sun mutu. Ga abin da littafin ya faɗi. Ya ce mutanen da suka mutu farko su ne mutanen da ba su yadda suka ci naman mutane ba. Su ne mutanen da ba su yadda suka kashe wani mutum ba. Su ne mutanen da ba su yadda suka yi sata ba. Su ne mutanen da suke mutuwa farko. Abin na da ban tausayi. Ga tambaya, mutumin da ya aikata wannan abin, ya ci naman 'yarsa, ya ci naman maƙocinsa. Sai bayan ka yi wannan gari ya waye, sai aka ce wannan yunwan da annoban ya wuce.
Yanzu an dawo abinci na shigowa, za ka iya cin abinci. Shin za ka iya komawa ka zamto mutum yadda ka kasance gabanin wannan yunwan ya zo? Shin hakan zai iya zamtowa kuwa? No, no, no. Akwai mutane da yawan da abin da suka yi a rayuwa sun iya sun kubuce daga barin wannan, amma cutar da suka sanya wa hankalinsu ba su iya sun tsira daga shi ba. Mutane na iya su tsira daga barin annoba, amma jin ciwon da suka yi daga cikin annoban ba su iya tsira da shi. Wannan shi ya sa mutane ke iya su tsira daga alaka mai wuya, amma bayan sun rabu sun kuɓuta daga barin wannan alaka mai wuyar, sai ciwon da suka ji daga cikin wannan alakar su kasa rabuwa da shi. Sun kuɓuta daga barin alaka mummuna, amma ciwon da suka ji daga cikin wannan mummunar alakar sun kasa su tsira daga barinta. Wannan na iya sa mutane wani lokacin sukan iya su rasa ma ina kiblarsu a rayuwa yake bayan sun yi irin waɗannan abubuwan. Ta haka akwai abubuwan da muke mu yi a rayuwa wadda yana iya ya canza muna yanayi gaba ɗaya. Sai sa nake son na yi wannan tambayar. Wani irin layi ne ba za ka iya ketawa ba?